Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabin Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, duk mutumin da zai dubi halin da wannan ƙasa tamu take ciki, ya tsaya ya dubi abin da yake faruwa a ƙasa, ya yi tunanin abin da zai kai ya komo nan gaba, zai ga abubuwa na ɓacin rai da yawa, zai ga abubuwa waɗanda suke ɗauke da haɗura masu girma, kuma abin da yake nan gaba abu ne mai ban tsoro, musamman abin da ya shafi harkar tsaro da harkar tattalin arziki da harkar zamantakewa da al'amuran siyasa. Wanda duk ya dubi abin da ya shafi tattalin arziki, wanda duk ya dubi abin da ya shafi tsaro a ƙasar nan, zai ga yadda wasu ƙungiyoyi waɗanda suka fito suna yaƙar gwamnati, suna yaƙar 'yan ƙasa da sunan addini, suna gana wa 'yan ƙasa azaba mai tsanani ta hanyar kisa da rusa musu gidajensu. An rusa garuruwa da dama, ƙauyuka da yawa sun tashi daga aiki, dubban dubata na mutane an tarwatsa su daga gidajensu da kasuwanninsu, sun tafi gudun hijira wasu wurare. Kuma har zuwa yau, tun daga lokacin da abin nan ya fara, shekara ta 2010, har zuwa yau abin ci gaba yake, ba baya yake ci ba. Haka nan idan mutum ya tsaya ya duba, zai ga wasu ƙungiyoyi su kuma na 'yan ta'adda waɗanda su ma suka fito suna kisan bayan Allah ido rufe, ba ji ba gani, da sunan cewa an zalunce su ko suna neman haƙoƙinsu. Saboda haka suka shiga sacewa mutane dukiya da ƙwace da satar mutane, maza da mata, tsofaffi da yara ƙanana. Suna karɓar fansa akan kowane ɗaya daga cikin mutanen da za su sata, su karɓi dukiya mai yawa, wani lokaci su saki wanda suka kama, wani lokaci kuma su kashe shi. Haka al'amarin yake ta ci gaba, shi ma babu ci, babu sassautawa, babu ƙaƙƙautawa, ba kuma ya ja da baya. Gwamnati ta kasa shawo kan wannan matsala, don haka garuruwa da dama da ƙauyuka da yawa sun tashi daga aiki. An kori miliyoyin mutane daga gidaddajinsu, an hana su cin kasuwanninsu, an hana su noma a gonakinsu, an rasa kuma waɗanda za su taka ma waɗannan 'yan ta'adda birki su dawo da su kan hanyar da ta dace. Sannan ta wani ɓangare har ila yau, idan ka duba za ka ga ga wasu yara can su kuma da aka watsar da su, iyayensu da danginsu da ‘yan uwansu suka jefo su tituna, suna yawo suna gararan ba, ba su da wata makoma, ba karatu, ba tarbiya, ba kwaɓa. Saboda haka suka zama kamar wasu namun daji waɗanda suke ɓarna a cikin al'umma, suke sata, suna kisa ma wani lokaci ba don komai ba, don su ƙwace abin hannun mutane. Shaye-shaye na ƙwayoyi iri-iri, kala-kala, wanda aka tuɗo su aka cika al'ummanmu da su, sun lalata musu hankula. Jahilci ya mai da su sun zama dabbobi, dabbobin da ba su san rahama ba, ba su san mutuntaka ba. Idan kuma mutum ya duba ta ɓangaren tattalin arziki, zai ga yadda tattalin arziki yake ta ci baya, ci baya mai ban tsoro. Tafiyarsa take tafiyar hawainiya, amma sau tari ma baya take ci da gaggawa, wanda wannan ba wani abu ya jawo mana ba, illa lalacewa da ɓacewar shugabanci da cin hanci da ya katutu, ya tarwatsa, ya tamfatsa, ya shiga ko ina da ina. Ya zama na kullum muna cikin ciwo basussuka, kuma kullum ciwowa ake yi, ba a ganin tasirinsa a ƙasa. Mutane ba sa ganin alamar mafita a gaba, ba a ganin ƙyalli ko wani haske Na mafita daga cikin irin halin da al'umma take ciki. In ka koma ta ɓangaren siyasa da 'yan siyasa, za ka ga 'yan siyasa sun zama wani gang, wata ƙungiya wanda babu abin da yake gabansu illa yadda za su samu kujerunsu na siyasa, ma waɗanda suke kai kuma yadda za su yi tazarci. Wannan shine a gabansu, amma ba 'yan adam ba, ba talakawa ba, ba al'umma ba, ba abin da ya dame su sai kawunansu. Sun mai da dukiyar ƙasa wani kaɓaki, sun maida ta wani kaɓaki wanda suke tattara a kansa, suna wawasu, suna ci kamar yadda namun daji suke cin abin farautarsu. Ba abin da ya dame su, mace-macen da ake ta yi, da yunwa, da talauci, da rashin lafiya da yake kashe mutane, wannan duk baya gabansu. Ba abin da suka sa gaba sai wasa da hankulan talakawa da ya musu alkawarurruka na ƙarya da ruɗi. Bayan Allah, a cikin irin wannan yanayi da al'ummar mu yau take rayuwa a ciki, ba mu da wani abin da za mu riƙe sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne abin riƙewa. Mu riƙe Allah alwahidul ahad, mu koma zuwa ga addinin Allah, mu nace wajen addu'a, mu nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana mafita daga cikin abubuwan kan daga abubuwan da suke damun mu, ya fitar da mu daga cikin wannan kunci. Addu'a ita ce makamin mumini, kuma makami mafi ƙarfi wanda babu wanda ya isa ya ƙwace wannan makamin daga hannun mumini. Don haka mu tashi tsakar dare, cikin dare, mu bauta wa Allah da raka'o'i, mu ɗaga hannunmu mu yi addu'a, addu'a mai cike da ikhlasi, mu roƙi Allah wanda shine arhamur rahimi. ‘Yan uwanmu alhazai waɗanda cikin ‘yan kwanakin nan za su fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke faralin hajji, muna kiransu, muna roƙonsu da cewa su dage ƙwarai da gaske wajen addu'o'i da mai da al'amarinsu ga Allah subhanahu wa ta'ala, da roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana halin da muke ciki, ya yaye mana damuwa da baƙin ciki da ƙunci, ya gyara mana abin da ya ɓaci ko kuma wasu daga cikinmu suka ɓata. Babu shakka kwanakin hajji kwanaki ne da ake sa tsammanin karɓar addu'o'i a cikinsu. Na farko, mahajjaci matafiyi ne, matafiyi kuma ana karɓar addu'arsa. Ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane uku ana karɓa addu'o'insu babu kokonto a ciki. Na farko addu'ar mahaifi ga ɗansa, na biyu addu'ar matafiyi, na uku addu'ar wanda aka zalunta. Wannan hadisi ne hasan. Abu na biyu, mahajjaci Allah yana karɓar addu'arsa, saboda hadisin da Ibn Majah ya ruwaito da sanadi hasan mai kyau daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutumin da ya tafi yaƙi cikin tafarkin Allah da wanda ya fita haƙin hajji ko umara, to waɗannan baƙin Allah ne. Allah ya kirawo su sun ansa masa, don haka sun roƙe shi kuma ya ba su. Abu na uku, a cikin aikin hajji bawa yakan shiga matsuwa, yakan shiga takuruwa, sannan ikhlasinsa, tsantsanta bautarsa ga Allah yakan tsananta. Wannan kuma yana daga cikin abin da yake sawa Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'a. Allah ce, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wane ne wanda yake ansa ma wanda yake cikin matsuwa, wanda yake cikin matsatsi, kuma yake yaye masa mummunan halin da yake ciki? Allah subhanahu wata'ala shine yake wannan. Kuma kamar yadda ya zo a cikin kissar mutane uku da suka shiga cikin kogo, dutse ya rufe bakin kogon da su, ya zanto babban abin da ya fitar da su daga cikin wannan hali shine ikhlasin su da tsantsanta aikin su ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan abu na huɗu, lokacin dawafi, addu'a a lokacin dawafi. Mun sani a sunna babu wata addu'a ta kamaimai wanda aka ce sai ita ne kawai mai dawafi zai yi. Abinda ya tabbata dai a sunna daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito daga Anas da salsala mai kyau, da salsala ingantacciya, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayin dawafi idan ya zo tsakanin rukunul yamani da kuma alhajarul aswad, tsakankanin waɗannan gurare guda biyu, to yana yawaita faɗar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan ga addu'a tsakanin Safa da Marwa, da ita ma babu wata addu'a ta kabaimai wadda aka ce sai ita ce kawai mutum zai yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan ya hau kan dutsen Safa yakan ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillahi wahdah anjaza 'abda wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Annabi yakan yi wannan addu'a sannan ya gangara zuwa Marwa. To a tsakanin tafiyarsa daga Safa zuwa Marwa babu wata iyakantacciyar addu'a da ita ce aka sa aka ce sai ita mutum zai yi. Mutum zai roki Allah da dukkan bukatunsa da dukkan abin da yake so Allah subhanahu wataala ya yi masa na alkhairi. Abu na shida, addu'a ranar Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan ranar tun daga lokacin zawali, bayan ta raba rana ta raba tsaka, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallaci azhar da la'asar a lokaci guda, ya hau taguwarsa, ya tsaya a kai, ya daga hannunsa zuwa ƙirjinsa, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, yana mai da al'amarinsa ga Allah har sai da rana ta faɗi. Saboda haka wannan rana, wannan lokaci na tsayuwar Arfa lokaci ne na matsawa da addu'a. Sannan abu na bakwai, addu'a a wajen al-mash'arul haram wanda yake a Muzdalifa, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir wanda Imam Muslim ya ruwaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau taguwarsa al-Qaswa har sai da ya zo al-mash'arul haram, anan ya fuskanci al-qibla, yayi ta addu'a, yayi kabbara, yayi hailala, ya kadaita Allah, bai gushe ba a tsaye yana ta addu'a har sai da gari ya fara wayewa. Sana abu na takwas, addu'a a cikin kwanaki uku bayan ranar yanka, bayan sallah, waɗanda ake ce musu ayyamut tashriq, yayin da ake fita jifa. To yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan yayi jifa a jamratus sughra, wato wurin jifa na farko, sannan yayi da wurin jifa na tsakiya. A gurin kowane ɗaya daga cikin waɗannan wurare guda biyu yakan tsaya a wajensu ya fuskanci alƙibla, yakan daɗe a tsaye yana ɗaga hannunsa yana ta addu'a. Wuri ne na addu'a, wuri ne na karɓar addu'a. Haka nan in ya je ta tsakiya haka yake yi, in ya je can ta ƙarshe kuma baya yi. Sannan abu na tara, yayin da mutum zai sha ruwan Zamzam, Annabi yana cewa ma'u Zamzama lima shuriba la, ruwan Zamzam ga abinda ga buƙatar da aka sha shi saboda ita. Saboda haka alhaji yana iya addu'a lokacin da yake shan ruwan Zamzam. Saboda haka muna kira ga alhazai da su dage da addu'a a wannan dama da za su samu, su nace da addu'a ga kawunansu, addu'o'i na alkhairi, su nace ga addu'a da iyalansu, da ƙasarsu, da ma al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Allah ya yi mana bala'in da muke ciki da tashe-tashen hankula da ainihin cututtuka, ya yi mana talauci da kashe-kashen rayuka, ya dawo mana da zaman lafiya da nutsuwar da take cikinmu. Alhaji ya tsaya ya yi addu'o'i yana mai sakankancewa da Allah subhanahu wa ta'ala zai ansa mana addu'a, zai ansa masa addu'arsa, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah kuna masu sakankancewa da Allah zai ansa muku addu'a. Wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin, ku sani Allah baya ansa addu'a daga zuciyar da take gafalalliya mai rafkanwa. Wannan hadisi ne da Imam Tirmidhi ya fitar daga Abu Huraira da kyakkyawan salsala. Da haka bayan Allah mu riƙe addu'a, ita ce babban makaminmu. Mu koma ga Allah, mu rungumi addininmu, mu yi watsi da dukkan wani sababi wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Mu riƙe Allah subhanahu wata'ala, mu yadda cewa shine mai kowa mai komai. Idan muka koma gare shi da tsarkin zuciya, da kyawawan ayyuka, da tuba zuwa gare shi, da istighfari, da gyara abin da muka bata, to Allah mai jin kan bayinsa ne, Mai karɓar addu'ar masu addu'a ne. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Shi yayi mana alkawarin mai addu'a, kuma shi yayi mana alkawarin, shi ya umarce mu da mai addu'a, kuma shi mana alkawarin ansa mana. Amma da sharaɗin mu ansa nasa kiran, mu gyara halayenmu ta hanyar tuba da istighfari, mu watsar da dukkan wani roman baki, roman baki da ake yi mana. An daɗe ana gafara sa mu ga ƙaho ba. An daɗe ana yi wa wannan al'umma alkawarra a baya da yawa na 'yan siyasa. Ya kamata a ce al'umma a yanzu ta yarda cewa 'yan siyasan da muke da su lalle ba a hannunsu ba ne fitarmu daga cikin wannan tasko yake. A'a, su ne ma sanadiyar jefa wannan ƙasa cikin halin da take ciki, kuma su ne dai suke ta sake kamanni, suke ta sake sunaye, ba ta sake zani ba. Kada mu ɗauka cewa wai duk sanda aka sake zaɓe shikenan za mu ga walwala, za mu shiga cikin annashuwa, damuwarmu za ta kau, abubuwan da muka rasa za mu samu. Tun yaushe ake wannan zaɓe? Tun 1999 aka dawo dimokuraɗiyya ake ta yi. Duk zaɓe idan ya zo za a yi maka kururuwa, a hura maka, a kaɗa maka ganga, a gaya maka cewa za ka ji daɗi, za ka warwasa, za ka yi murmushi, amma ƙarshe kukanka ne zai ƙaru, hawayenka ne zai ci gaba da kwarara. Haka za a zo a shekara 4, sannan sai a sake buga ganguna da tambarin siyasa, sai a sake zuwa a hure wa talaka kunne, a gaya masa cewa ai ana so a ga canji, amma babu abin da zai canza matuƙar mu ba mu canza kawunanmu ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In dai a haka za mu ci gaba da rayuwa, babu gaskiya, babu amana, babu tsoron Allah, babu riƙo da addini, to fa ba za mu ga canji ba. Annabi ya ce hatta ta'udu ila dinikum, har sai kun koma zuwa ga addinin. Mu riƙe addinin mu gamgam, shi da riban mu ta wannan rayuwa a duniya. Babu wani ta riba da ta wuce ka mutu Allah yana mai yarda da kai, ka je ka samu rahamarsa ta har abada, ka samu hutu mai ɗorewa. Amma idan ka ce za ka biya ta wannan duniya, ka ruɗu da ruɗinta, to babu shakka mutum zai yi ɓatan bakatantan, bai samu a nan ba, ya kuma yi asara ta can wacce ita ce asara ta hakika. Allah ka kiyashe mu. Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya iya mana abin da ya fi ƙarfin mu. Allah ya gyara mana zukatanmu, ya gyara mana halayenmu, ya gyara mu a ɗaiɗaikunmu, ya gyara mu a ƙungiyoyinmu, ya gyara mu matanmu da mazanmu, yaranmu da manyanmu. Allah ya mai da mu zuwa ga addininsa komawa mayarwa mai kyau. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon jajircewa akan tafarkinsa. Allah ya karɓi rayukanmu akan tafarkinsa. Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Allah ya kawo mana shugabanni masu tausayi, masu tausayi, masu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama. Allah ka yaye mana duk abin da yake damun mu. Allah ka yaye mana duk abin da yake damun mu. Allah ka sanya ƴaƴanmu su zanto masu tarbiyya ta gari. Allah ka ba mu ikon tsayawa mu da kula da tarbiyyarsu. Allah ka gyara mana ɗabi'unsu da halayensu. Allah subhanahu wata'ala ya yaye wa al'ummar musulmi a ko'ina suke abubuwan da suke damunsu na kashe-kashe da mace-mace da yaƙe-yaƙe wanda suka dabaibaye ƙasashen musulmi a yau. Allah subhanahu wata'ala ka yaye musu, ka ba su nasara akan maƙiyansu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.